Aikin wofi.
To ina ruwanka? Matarka ce? Yawwa.
Wallahi tallahi ba zan ansa 500 ba. Ya za a ka ba ₦500 ka ce ita ce za ta ishe ni cefane?
Dalla sake ni.
Kamar ya sake ka?
Ki ansa ɗari biyar ɗin mana. Ya za in baki 500 ki ce ba za ta ishe ki ba?
Eh, ai baka da matsala tunda akwai 'yan matan da kake zuwa kana kashe wa kuɗi a waje ba. Dole ai dole ka zo ka aje baiwa a cikin gidanka ka bata ₦500.
Yanzu dan na baki
Daga 500 ɗin nan sai fiyota nake da shi a cikin gida.
To yanzu za ki tona min asiri kenan.
Ba kamar ya tona ma, ai halayyar ka ce aka faɗa. Ba ka zuwa ka basu ne duk neman da kake kake karar da shi.
Kawai Lafiya?
In ba baƙin hali ba, ka ɗauki 500 ka ban duk kuɗin da kake nema kake zuwa kasuwa akan mata kake ƙarar da shi, saboda ni na zama 'yan iska ina gida sai abin da aka ɗauko aka ban shi aka zo ka ɗauki 500 ka bani.
Yanzu ki rena 500?
500 ɗin banza.
Za ki zo kan titi kina ɗaga min murya saboda kowa mutane sai ya ji abin da nawa nake baki.
500 ɗin wofi. An ɗaga ma murya.
Wa alaikum salam.
Aikin banza, aikin wofi.
To ina ruwanka? Matarka ce? Yawwa.
Me ya haɗa ka da shi da zaka mare shi? Ina ruwanka ɗan shishigi?
Lalle.
Masu zaman banza akan hanya a titi, ina ruwanka? Munafiki, irin ku ne munafukan layi, ba abin da kuka iya sai munafurci. Ina ruwanka da faɗan da muke yi?
Amma fa kin burge ni. Kin mun daidai abin da Wallahi sai yanzu na gane kina so na ashe.
Dala kai kuma ka mun shiru.
Kin mun daidai. Kai, amma amma na ji marin nan wallahi.
Ai wallahi in dai ba da ɗari biyar ne ko ka je in halinka ne za ka haɗu da daidai da kai. Yan matan da kake zuwa kana kashe mawa, wallahi sai sun mai da kai da banza da babu duk ɗaya suke. Munafiki, 500, Allah ya isa.